Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Wani binciken BBC game da kashe mata da yara a arewacin Kamaru a karan farko ya tabbatar da lokaci da kuma waɗanda suka aikata kisan. Shin Indiya za ta iya rungumar tsarin noman da ake amfani da takin da ba shi da sinadarai kuwa? Za mu je jihar da ake irin wannan noma a ƙasar Indiyar. Wani binciken BBC game da kashe mata da yara a arewacin Kamaru a karan farko ya tabbatar da waje da kuma lokaci da kuma wanda ya kashe su. Da farko dai gwamnatin Kamarun ta yi watsi da bidiyon a matsayin labarin ƙanzon kurege. Amma kuma ta kama mutane bakwai daga baya. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Ana kai waɗannan mata da yara ne wurin da za a kashe su. Sojoji na zargin su ne da kasancewa 'yan Boko Haram. A ƙarshen hoton bidiyon, wanda ba za mu iya nunawa ba saboda babu kyan gani, an rufe fuskokinsu, aka tsugunar da su, aka kuma harbe su har su 22. Wasu sun yi ikirarin cewar abin ya faru ne a Mali. Wasu kuma sun ce an naɗi bidiyon ne a arewa mai nisa na Kamaru, inda sojojin gwamnati ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram tun 2014. Sai dai a karan farko wani binciken BBC ya gano inda aka kashe matan da yaran, da ma lokacin da kuma waɗanda ke da hannu a ta'asar. A ƙarshen watan Yuli, wata majiya daga Kamaru ta tsegunta mana batun. Bincikenmu ya nuna cewar majiyar ta fito ne daga kusa da garin Zelevet, kuma ta'asar ta auku ne a gefen wata hanya da ke wajen ƙauyen Krawa Mafa. Wannan bidiyon ya kuma nuna wannan hanya da waɗannan gine-gine da kuma waɗannan bishiyoyi. Bisa shaidun da muka tattara, za a iya cewa a wannan wuri ne aka tabka ta'asar. Game da lokacin da aka aikata kisan kuwa, ana iya ganin wannan gini a hotunan tauraron ɗan Adam, amma har zuwa watan Fabrairun 2016 kawai. Hotunan sun kuma nuna wannan gini har zuwa watan Maris na 2015. Wannan hanyar ƙasa kuma ana iya ganin ta ne kawai a lokacin rani, tsakanin watan Janairu da na Afrilu. Idan aka bi wani salon ƙididdiga na lissafi ta hanyar amfani da inuwar sojojin, za a iya gano kowane lokaci ne na rana lamarin ya auku. Idan muka haɗa waɗannan bayanai, za mu iya cewar an aikata kisan ne tsakanin 20 ga watan Maris da 5 ga watan Afrilu na 2015. A cikin watan Yulin da ya gabata, ministan sadarwar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya dage kan cewar sojojin ba na Kamaru ba ne. Ya ce makaman ba irin waɗanda rundunar sojan Kamaru ke amfani da su ba ne a yankin da suke ayyukansu. Sai dai bincikenmu ya nuna cewar ɗaya daga cikin makaman samfurin Zastava M21 ne, ƙirar Sabiya, kuma wasu rukunonin rundunar sojin Kamaru na amfani da shi. Haka kuma ministan ya yi ikirarin cewar sojojin Kamaru a arewa mai nisa ba su amfani da irin waɗannan kakin. Amma wannan rahoto na gidan talabijin na Channel 4 da aka naɗa a Zevelet a 2015 ya nuna sojojin Kamaru sanye da irinsu.
Seven soldiers were
An kama sojoji bakwai tare da kwance ɗamararsu. Yanzu haka ana bincike a kansu. Ina iya tabbatar cewa dukan sojojin bakwai suna kurkuku.
Sanarwar gwamnatin Kamaru dai ta nuna ƙarara cewa waɗannan sojoji shari'a ce kawai za ta iya kama su da laifi, kuma dukansu za a yi musu adalci. Akasin abin da aka aikata akan waɗannan mata da yara.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Italiya ta amince da wata sabuwar doka ta tsaro wacce za ta sauƙaƙa korar 'yanci rani da kuma ƙwace takardar shaidar zama ɗan ƙasar Italiya daga waɗanda aka mai da su 'yan ƙasa, amma kuma suka aikata laifuka. Ministan cikin gida Matteo Salvini ya bayyana cewa matakin zai kawo tsaro a cikin ƙasar. An takaita yaƙi da cutar Ebola a birnin da cutar tafi muni na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo saboda ƙaruwar barazanar samun rikici. Yanzu ma'aikatan lafiya ba za su iya sa ido ba da yin allurar rigakafi ko kuma ilmantar da jama'a a garin Beni mai dubban ɗaruruwan jama'a. Sai dai cibiyar ba da maganin cutar za ta ci gaba da aiki. Ɗaruruwan mutane sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin Liberia na Monrovia game da ɓacewar wasu sabbin takardun kuɗin da aka buga na sama da dala miliyan 100. Masu zanga-zangar sun buƙaci ƙungiyoyin ƙasashen duniya su shiga cikin binciken da gwamnati ke yi kai tsaye.
Game da ɓacewar miliyoyin kuɗaɗen. An ci gaba da tsare ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Angola Jose Eduardo saboda batun da ya shafi almubazzaranci da dala biliyan 1.5. Masu gabatar da ƙara sun ce an ci gaba da tsare wato Jose Filomeno dos Santos ne saboda girman lamarin. An naɗa shi shugaban asusun kota kwana na Angola a shekarar 2013, amma aka kore shi a watan Janairu. Da kusan rabin ƙarni kenan tun lokacin da shirin wadata ƙasa da abinci ya ƙirƙiro da dabarun noma na zamani ga Indiya. Tsarin noman da ake amfani da takin da ba shi da sinadarai a cikinsa ke nuna alamun bunƙasa. Shekaru 2 da suka gabata ne aka ayyana Sikkim, wata ƙaramar jiha arewa maso gabashin Indiya, a matsayin jiha ta farko da ake irin wannan noma a ƙasar. Amma shin za a iya shawo kan sauran manoman Indiya su rungumi wannan tsarin noma kuwa? BBC ta je ƙauyen Rumtek, ga kuma Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Kusan shekaru 10 kenan ba a yi amfani da takin zamani ba a waɗannan gonakin. Ba a yi amfani da takin ba wajen noma shinkafar da ake shirin girbewa a nan da sauran dukan amfanin gona a faɗin jihar ta Sikkim. An sha gwagwarmaya wajen shawo kan manoma na su daina amfani da takin zamanin. A cewar Karma Butiya, a 2003 yana daga cikin mutane da yawan da suka nuna adawa.
2-3 साल हम लोग को
Amfanin gona ya ragu a shekaru 2 zuwa 3 bayan mun daina amfani da takin zamanin. Mun damu kuma mun shaida wa gwamnati cewa abin ba mai yiwuwa ba ne. To amma bayan 'yan shekaru ƙalilan, amfanin gonar ya ƙaru ya koma kamar da.
Duk wanda aka kama yana amfani da takin zamani a jihar ta Sikkim, za a ci shi tara ko kuma a ɗaure shi. Sakataren ayyukan noman jihar ya yi bayani kan dalilan gwamnatin na haramta takin zamanin.
Muna so ne mu magance sauyin yanayi da gurɓatacciyar iska da shuke-shuke da kuma muhallinmu.
Tun lokacin da jihar ta hana amfani da takin zamani, yawan masu yawon buɗe ido ya ƙaru da kashi 70 cikin 100. A India, hankalin jama'a yana ƙara karkata ga amfanin gona mara sinadarai. Wannan kasuwa tana nisan kilomita 2,500 da Sikkim. Tun bara masu noma amfanin gona ba da takin zamani ba suke sayar da kayayyakinsu a wurin. In ji wannan matar, daga bara zuwa bana an samu bunƙasa ta aƙalla kashi 100%. Idan ana son a daina amfani da takin zamanin a faɗin ƙasar ta Indiya, to dole sai an shawo kan miliyoyin manoma.